Dangane da wasiƙar da ta bayyana a kafafen sadarwa ɗauke da sa hannun Malam Sarki Sheikh Abdul Jabbar Malam Nasir Kabara, wasiƙa mai shafufuka da yawa mai ɗauke da al'amura waɗanda suke masu karo da juna, waɗanda kuma suka tayar da ƙura. To ina son zan ɗan ce wani abu akan wannan wasiƙa ɗin, amma a nan dole ne ishara zuwa ga abin da na gani cewa a ɓangarori da dama daga cikin mabiya Ahlul Bait alaihi salam sun yi comment, sun kuma yi rijandori, in ka so ka ce sun bayar da amsoshi mabambanta. Da waɗannan amsoshi ɗin suna da fuskoki daban-daban, a waɗanda ban iya sauraron su duka ba, amma na saurari kamar guda biyu zuwa uku. Ana saurari amsan da Malam Badamasi Khalifa ya yi, kuma wanda yake mai ma'ana ne sosai. Haka na saurari wanda Malam Ibrahim Gamawa ya yi, wanda shi ma yana da ma'anoni da yawa gaske na amfani. Kuma akwai na ga wasu wanda suka yi ban saurara ba. Na saurari Dr. Mubarak Abdulkadir a na Radio Hausa, shi ma na ga yi bayanai. Na ga a Tahir Gurfa, shi ma ya yi bayanai. Sannan na ga wani uwa daga Iraki, Malam Nuhu, wanda ya kira Abdulfani, shi ma ya yi rubutu. Shi rubutu da ya yi ba ma bayani ba, su ko waɗancan bayanai ne suka da bidiyoyi waɗanda sun ɗauki ɓangarori daban-daban sun yi, sun tarfa a lokacin bakinsu. So ya isance shin wannan wasiƙa ɗin daga Malam Abu Jabbar take da gaske, wannan takarda ɗin da aka ce rubuta, ko a dangana mashi ita aka yi? Na ɗaya kenan. Akwai ra'ayoyi guda biyu waɗanda suke gudana manya-manya dangane da wannan bayani cewa shi ne ya rubuta, wasu kuma suna cewa ba shi ne ya rubuta ba. Kowanne kuma yana ƙoƙarin ya faɗi, ya kare matsayarsa da dalilan da yake ganin sun isa su zama dalilai. Akwai kuma wani ra'ayin wanda yake ganin cewa, na ga wannan ra'ayi ɗin daga wajen Malam Bashir Ɗandago da aka yi fira da shi a wata tasha ta internet television, internet radio, yana faɗin cewa akwai abin da yake wasiƙa ce daga gare shi, amma akwai ƙara na miya gishiri a ciki. Kuma dama wani abu ne wanda yake shi ya san akwai irin haka daga mutane da yawa waɗanda suke ƙara wa miya gishiri kan abubuwan da Amiru ya zina ya rubuta, saboda suna da ra'ayoyi daban-daban. To ala kulli hal, a nan ɗan comment ɗin da zan yi zai gina akan premises ɗin cewa bayani da ya bayyana, takarda ta bayyana, kuma da sa hannun Amirul Wa'izina a ciki, kuma 'yan Ashabul Kahfi sun yi tabanni da yawansu, sun yi tabannin wannan wasiƙa ɗin. A saboda haka matakai mabambanta suke ɗauka. Akwai waɗanda suke dacewa da shi akan dukkan abin da ya faɗa, akwai waɗanda ba sa dacewa da shi akan duka. Sun tafi da shi akan wasu ra'ayoyi, kuma ba su yarda da wasu ra'ayoyi ba, amma sun yarda ra'ayoyinsa ne. Amma ni na yi tabanni ɗin cewa na cewa Ta zuwa ga cewa daga farkon ta har ƙarshen ta nashi ne, shi ya rubuta na wasiƙa. Illa da ra'ayoyin da take ɗauke da shi ya karkasu, akwai ra'ayoyin da aka san ba nashi ba ne, wato ra'ayoyin da waɗansu suke son su ji daga bakin shi. Waɗannan ra'ayoyi an sa a cikin bakinsa ko an sa alƙalaminsa ko kuma zamantakewa ko da gobe, saboda ya shekara wajen shekara 5 a hannun wane, a hannun hukuma, tare da hukuncin kisa a kansa, ana son ɗaukaka ƙara, yadda zarge-zarge suke fitowa ana ta har ɗaukaka ƙara ɗin. Waɗannan shekaru ɗin akwai matsi, ba kowane mutum ne ke iya withstanding ɗinsu ba, zai so a yi a gama kawai. Saboda haka nan ni ina ganin cewa akwai alamun gajiyawa daga wajensa wanda suka sa wasu ra'ayoyin suka bayyana, ba dan ya yarda da su ba, sai dan menene? Sai dan yana neman mafita daga cikin wannan kunci da zama a wuri ɗaya. In faɗa har an ɗauke shi daga Kano ba mai da shi Abuja lokacin da wani al'amari ya faru, kuma da aka ɗauke shi daga Kano aka koma da shi Abuja ɗin, har yanzu ya ci gaba da zama a Abuja. To saboda haka akan haka ne nake son ɗan yi comment kaɗan, ɗan yi tsokaci akan haka nan. Da farko dai wannan wasiƙa ɗin na ce ta tayar da ƙura sosai saboda abubuwa, wasu al'amura da ta ƙunsa. Al'amura ɗin sun ƙunshi zargin Shi'a ba kai tsaye ba, zargin Iran kai tsaye da zargin wasu ashkhas. Zargin Iran ɗin kai tsaye da zargin Shi'an ba kai tsaye ba sun zo akan cewa wato wannan al'amari ya faru ne lokacin da wasu suka shiga suka fita akan cewa je Iran, aka gayyace shi wani taro Iran, sai ya ga an karkatar da ma'anan taron, yana so ya zama wani abu, har aka taya masa kan cewa za a iya mai da shi Ayatollah Imam Khomeini Najeriya. Haka ne? To sannan kuma ya yadda da unwanin cewa shi ba zai ci amanar ƙasarsa ba. Sai ya zama to kenan a cikin wannan akwai zargin wasu 'yan Shi'a cewa duk wanda suka yi hulɗa da kaman jamhuriya sai ya ci amanar ƙasarsu kenan, da cewa kuma shi ba zai yarda ya shiga ta'addanci ba, ina zuwa mai da shi ɗan ta'adda. Waɗannan labaran mu a gurin su ne suka fi daga hankali. Saboda mene? Saboda da Jabbar Nasir Kabara yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka fahimci shi'anci da haƙiƙanin lamari. Saboda haka irin wayannan lamura ɗin ba dishi dishi suke gare shi ba, ba lamura ne suke waɗanda suke bai san su ba. Sannan yana da kyakkyawan fahimta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, har ma yana kira da cewa 'yan Shi'an Najeriya su kira Iran da ta zo ta dafa mashi a kan irin abin da yake yi. Shi ya fi cancanta a dafa ma Jamhuriyar Musulunci ta dafa ta taimaka masa, kuma yana neman taimakon jamhuriyar. Saboda haka idan akwai wannan, yana da kyakkyawan fahimtar jamhuriyar kenan wancan lokaci, irin yadda muke da irin wannan fahimta. To bayan ya tafi Iran, an kawo masa gayyata, zahirin al'amari ya gane al'amarin daga nan ne ya kawo sunan tsohon ministan ilimi na tarayyar Najeriya wanda ya kira Malam Adamu, wanda ke ba koyayyen mutum ba ne a sahar a Najeriya, musamman kuma ɓangaren elite da ɓangaren manyan Najeriya sun san kowane ne Adamu Adamu tun ba yau. Ni ma na san shi yau kusan sama da shekara 30 da suka wuce na san Malam Adamu Adamu tun yana aiki a wata mujalla da ake kira City, a lokacin na fara ganin sa. In fact, akwai lokacin ma da na zo na makale na kasa komawa Ghana, ban samu kuɗin motar zuwa Lagos ba. To ni ban san shi ba, a karan farko wani ya kawo ra'ayin je ya same shi, mutum ne da zai iya taimakawa, yana taimaka ma kowa ma. Na je ko har inda yake a Citizen na same shi, ya ɗauke ni ma muka je gidansa muka ci abincin rana a Kaduna. Daga nan kuma muka ƙara dawowa a ofis ɗinsa. A lokacin shi ya ce ya karanta littafi na ko kuma ya ga littafi na Na tarihin Shi'a da ake yin ta don lokacin ya fito. Saboda haka nan ina ta jin nauyi ma, daga baya dai na gaya masa cewa ga abin da yake tafa da mu. Ba da kuɗi, Malam Adamu Adamu ba mutum da mai ta'allakuwa da abin duniya ba. Halin yanzu da za ka je ka samu Malam Adamu Adamu, za ka tarar da shi bai da wani abu. Shi mutum ne duk abin da ya samu na wasu ne, kuma baya damuwa a kan cewa sai ya samu kaza, ya samu kaza. Don haka nan ya rubuta wata takarda ya bani na kai, ya ce je kai ma wani a wani kamfani a Kakuri. Na je na nemi wurin kuma na kai ga mutumin a littafi da ɗin shi na ya rubutu a baya ya bani. Mutumin ma har ya fita, muka haɗu da shi a waje zai fita, Allah ya taimake ni bai fita ba, ya koma ya ɗauki ₦2,000 ya bani. A lokacin abin da nake buƙata ƙasa da 2,000 ne, ₦400, 500, naira lokacin nan za ka tafi mota na jin bai wuce ₦200, 300 gaba ɗaya zuwa Lagos, na kyautar zata lokacin nan. Saboda haka na amma aka ba ni wajen ₦2,000, kuma Lagos ne kaɗai ina da tikiti na wanda zan koma. Dama ina sauka ina zuwa da tikiti na zuwa da na dawowa, tunda a shekara ne. Idan na dawo dama za ga wajen wata 11 ne. Idan na dawo to an bani kuɗin tikiti a lokacin da Najeriya ya akwai shi naira dala 50 ne, dalar Amurka 50 a lokacin. Haka nake sayan tikiti. To saboda haka nan ina sauka Lagos zan je CMS, wani anguwa ne a Lagos ne, sai tikiti na na koma. To sannan kuma duk abin da za a lokacin da zai ko na kasa komawa arewa ba koma, haka nake. To wannan da tikiti na lokacin amma ba kuɗin koma. Saboda haka na sai ya taimaka mu. To wannan shine sanayya ta farko da Malam Adamu. A sanayya ta ta ƙarshe ko kuma haɗuwa na ƙarshe da shi a lokacin da ya zo ma malam gaisuwa na rasuwar ɗansa. An har makaranta ya zo ya yi ma malam gaisuwa. Na yi magana da shi a waya, yana minista, shi ne magana ta da shi ta ƙarshe aure da ya. Yana dawowa daga Katagum, ba mu samu zaman zuwa ɗaura aure ba, a wakili ne ya wakilce mu. Saboda haka nan na buga masa waya, ya kuma ɗauki wayata. Duk inda ɗauki wayata na gafarta mana haka yake. Ya yi mana maraba, na taya shi murna, ya ce mu suna hanya za su tafi, za su hau jirgi daga, za su je Kano, su shiga, suna hanyar zuwa Kano, daga Kano kuma su hau jirgi su koma Abuja. Shi ne haɗuwa ta ta ƙarshe da shi. Yana minista a lokacin. Banda wannan, ina jin yana ministan nan sai haɗuwa da shi da muka yi muka ba shi shawarwari. Wanda irin wayannan shawarwarin su ne muka ba ma duk wasu waɗanda suka riƙe, suka sami muƙami, mun san su, ba bambanci tsakanin Shi'a da Sunna, bai ta'allaka da Shi'a ba. To saboda haka nan babban minista ne a gwamnatin Buhari, Buhari ya san shi sosai tun yana PTF, ya mishi sakatare na musamman. Lokacin shi Buhari yana shugabancin PTF, Malam Adamu Adamu shi ne sakatarensa. To saboda haka nan zarge-zargen da suka zo dangane da shi lokacin da na je, dariya kawai na yi. Na ce wannan ba shi ne Adamu Adamun da muka san shi ba, kuma ba shi ne Adamu Adamun da 'yan Najeriya suka san shi a lokacin da yake elite ba. Sai dai na san cewa Malam Sarki ba zai ƙirƙiri abu da ka haka don ya faɗa ba, sai dai akwai kuskuren fahimta. Wannan kuskuren fahimta kuma ana iya samun ta a ko'ina. Kamar yadda nake kallon girman Malam Adamu Adamu, haka nake ganin girman kuma Malam Sarki. To wannan al'amari dai na bayyana wasu sunaye da 'yan Najeriya da ke karatu a kuma irin su wani da aka kira Sha'ibu Gashuwa, ko? Shi Sha'ibu Gashuwa ba sani ba ko shi ne Dr. Sha'ibu wanda muke kira Alaramma, ban dai sani ba, dan shi ma kamar mutumin Gashuwa ne. To shi ne yake daɗi da shi Dr. Sha'ibu yana digiri uku ma a jamhuriya, kuma bikin Qur'ani ne kafin ma ya tafi. To ban san ko shi ne yake da shi ba ko ba shi ba.
An kawo wani Aminu Shehu, na san Aminu Shehu, shi dan Jafariya ne, ya zauna a Ingila ne ma ya karatu. A cikin wayata ma in ka duba mara da Aminu Ingila ma na sa. Ya taɓa ziyarar mu, ɗaya daga cikin mutanen Sheikh Hamza Lawan na ya ka sani na. Kuma na taɓa haɗuwa da shi, na je ɗaurin aure ne ko wani lamari ya kai na Abuja. Na taɓa haɗuwa da shi bayan ya dawo gaba ɗaya. Na ji ya taɓa raka ni wani lokaci, shi ya raka ni gidan Malam Adamu Adamu, sabon gidansa, lokacin bai zama minista ba. Shi Aminu Shehu ya dawo, saboda haka nan shi ya ɗauke ni, na san gidansa na a wani anguwa wajen Musa Market, da sai ya ɗauke ni ya kai ni Gwarinpa, a inda yake da matarsa ta biyu lokacin ya yi auren mata na biyu. To na ji lokacin shi Aminu Shehu ya kai ni a motarsa. To wannan shine haɗuwar da muka yi da shi Aminu Shehu, kuma na san shi mutumin kirki na iyakar sani. Ban san wani abu da shi ba sai alheri. Bayan shi kuma na bi ambatan mutum irin Musa Fali. Ina jin ana yawan ambatan Musa Fali, ban san shi ba, ko da zan gan shi a titi ban gani. To amma da ya ce yana da mukami a Bauchi kamar santurakin Fali, wani gari ne Fali da to kamar santurakin wannan garin. To shi ma na ji sunan shi ya fito, kuma kamar a zahirin ambato, wato yana ɗaya daga cikin waɗanda kamar zarge-zarge a cikin wannan wasiƙa ta shafe shi akan ci gaban zaman Malam Sarki, kamar akwai abin da ya kamata ya aikata ko bai aikata ba ko wani abu mai kama da haka. To akwai zargin makirci da neman jefa shi cikin ta'addanci da cin amanar ƙasa, wanda shi ma ya bayyana a cikin wannan wasiƙa. Akwai sannan kuma wannan lamari da ce ya ɗaga mana hankali sosai mu mabiyan Shi'a. Saboda mene? Saboda masaniyar mu da cikakken abin da ya faru da Malam Sarki, wanda shi ne ya haifar da goyon bayan mu. Mun goyi bayan Malam Sarki saboda mun yi imani da cewa Malam Sarki yana wanke ma manzon Allah abin da ake son a dangana masa mare kyau. Haka muke kallon sa, kuma har gobe da muke ganin shi. Wannan labarin kuma muna goyon bayan sa a kansa, kuma ba shi ba, duk wanda yake irin wannan aiki muna goyon bayan sa kai. Duk wanda zai wanke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da wasu zahirin ruwayoyi suke nuna dangane da shi wanda bai dace da ma mutum na al'ada ba, balle da tsatsan mutum, kammalallen mutum irin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan wani abu ne wanda muna goyon bayan sa a bayyane ba ko a koye ba. To kuma muna da cikakken masaniya, sannan an daddatse masa karatu, sannan aka samu 'yan ƙararraki suka yi ta zuwa gamayyar malaman Kano dukkan ɓangarori. Akwai akademiya a cikin gidansu ne ma, akwai a Tijjaniya, akwai kuma a 'yan salafiya, waɗanda na ma kowanne yana da saɓani da waɗannan guda uku, waɗannan cibiyoyin guda uku. Yana da saɓani da 'yan Tijjaniya, da sun dace da shi, suna ma ɗaukar jawazuzzuka. Daga baya wannan al'amura da ya kawo na ruwayoyi bai musu daɗi, bai wasu daga cikin su daɗi ba. Ko ba tun kafin nan dai ina ganin akwai wasu al'amura wanda ya bayyana bai musu daɗi ba, suna ganin kamar ya taɓa shehunansu, ya yi kaza, ya yi kaza. Akwai wannan sabanin. Yayin salafiya har ma akwai tataɓurza tsakanin shi da su tun lokacin Jafar. An yi rikice-rikice tsakaninsa da shi da cacar baki. A kuma Kadiriya, musamman Khalifa, suna da saɓani sosai da ya recognizing ɗinsa ba. Waɗanda suka gangami gaba ɗaya suka nema a a cikin shi, a yi amfani da ƙarfin gwamnati, aka kai shi kotu. Lokacin da aka kai shi kotu ma, wani abu wanda yake tabbatacce ne shi ne da daddare ranar Juma'a aka tafi da shi da kendir, aka kunna takardar da alƙali ya rubutun da aka je aka kunne shi, wanda har yanzu bai ga hasken rana ba, ma'ana bai ga wajen prison ba. Tun kafin hukunci an ɗauki lokaci watanni ana yin shari'a ɗin. Daga baya kuma aka zo aka ce an masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a kotun Sarki Yola. Ya ta samun matsala da shi da lauyoyinsa, yana sallama su daga aiki wajen lauyoyi uku ko huɗu, ya sallame su gaba ɗaya cewa bai gida su ba.
To wannan muna da cikakkiyar masaniya akan zancen 'yan maja da kuma yadda aka fito aka yi masa gangami, aka nema a yi amfani da ƙarfi a kansa. Mun kuma fito mun nuna matsayinmu akan haka. A daidai lokacin mun yi mamaki sosai da irin zargin da muka gani an yi wa Iran na ƙoƙarin sanya wani ɗan Najeriya cewa ya ci amanar ƙasarsa ta Najeriya. Saboda mun zauna a jamhuriya, kuma adadin masu yawa, ni dai waɗanda na sani daga 'yan Najeriya da muka zauna, babu wannan, babu wani mutum da ya taɓa yin rigin ma ya sa ka ƙi ƙasar ka. Ni an koya ma masu ƙasa ne, ni na koyi masu ƙasa ta Najeriya ne ƙari akan yadda nake santa a zamana a Iran. Na koyi kishin ƙasa a wurin Iraniyawa. To saboda haka na wannan mamaki ya kama mu sosai, ran bakon abu gingin bambara kwai ya zama mana wai maza a fashe ko ya kunci Bahaushe. To sannan akwai da shakka na ce dangane da kasancewar wannan wasiƙa tashi ce daga gare shi gaba ɗaya, wannan na magana a kai. Saboda haka nan, duk da haka muna nan dai akan matsayarmu na cewa a ci gaba da jinjinawa da tausayawa ba sarkin gida a halin da yake ciki, da kuma jinjina masa a kan irin matakan da ya dinga ɗauka a can. Ya yi maganganu da dama waɗanda suka buɗe ƙofa ma mabiyansa ma suka zama 'yan jafari, wanda muna ganin cewa ɗaya daga cikin hamayyoyin da 'yan hamayya suka yi masa shine irin wannan. Dan wani ya fito yana faɗin cewa wai ya zama kamar yellow fever, yana ta ba da hannu ma matasa suna zama Shi'a. Da gaskiya a cikin Ashabul Kahfi akwai wanda suka zama 'yan Shi'a, a cikin 'yan Ashabul Kahfi akwai wanda suna nan a sunnan su, amma suna da kyakkyawar fahimtar shi'anci. Saboda haka nan kuma babu wata rana da muka taɓa a zama cikin kunci da 'yan uwa na Ashabul Kahfi don su kasancewar mazhabarsu. Haka ne, na mun yi farin ciki da kasancewar wanda suka zama Shi'a sun zama Shi'a, amma ba mu ga wani kunci ko takura akan wanda ya zama ya ci gaba da bin mazhabarsa ta Malikiya ba, saboda dai ana nan a cikin addinin Musulunci. Wannan shine tarbiyyar da muka samu, saboda iyayen mu ma 'yan sunna ne, kakannin mu 'yan sunna ne, akwai 'yan uwanmu da yawa 'yan sunna, al'ummar da muke raye da su 'yan sunna ne. A wannan masallacin wane ne buɗe mana? Ɗan sunna ne. Lokacin da muka gama wannan masallacin, wanda muka ga ya zo fara sallah da mu ɗan sunna ne, da 'yan sunna muke komai a nan. Wani lokacin da zamu maulidin manzon Allah, tare da su muke maulidin manzon Allah a duk tarukan maulidi. Lokacin da zamu yaya ɗaliban makarantar nan da karatun Alƙur'ani a nan masallacin, limamin da nan ne ko? Liman ne ko? Na ibn liman ko? Yawwa, shi ne dai ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan. Akwai alaran ma maƙocinmu, a ko da yaushe ko da muke a nan wurin tare da shi muke, ga babanmu mahaifin liman, muna tare da shi a kan komai, maƙota muna tare da su duka kan komai, ba tare da hukuncin wannan shi a wannan sunna bane ba. Da yawa iyayen koyar sunna ne, haka ne ko ba? Muna kuma mu da hukunci akan ɗan sunna. Ɗan sunna ɗan uwanmu ne, dan ba ɗan uwanmu bane, ɗan jikinmu ne. Duk abin da ya taɓa shi ya taɓa mu, duk abin da ya daɗaɗa musu ya daɗaɗa mana. Haka mu aka koya mana addini, ba koya mana tsaurin ra'ayi da tsaurin fahimta addini, balle ta'addanci, balle kuma rashin kishin ƙasa. Kamar yadda na faɗa a interview cewa na sha faɗan wannan ga ɗalibai, idan za ka bani zaɓin wace ƙasa ce za ta fi zama ta ɗaya a Najeriya, a duniya gaba ɗaya, zan ce maka ƙasa ta Najeriya. Haka ne? Sannan kuma na koyi wannan son ƙasa da ganin fifikon ƙasa ta daga Imamu Zainul Abidin alaihi salam, ya ce ba laifi bane mutum ya je na sa umarsa. Haka ne? Ba laifi bane mutum ya je na san al'ummarsa. Laifin shi ne a lokacin da ka gane al'ummarka tana kan wasu mutanenka suna kan abin da ba daidai ba, ka goyi bayan su akan kuskuren su don suna al'umma. A in suka yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. In aka yi ba daidai ba cikin al'umma ta, ba daidai aka yi.
Akwai al'amuran da ba daidai suke tafiya ba, kuma ina naƙadin wayannan al'amuran. Wannan baya nuna ba na kishin ƙasa ta, kuma cikakken ɗan Shi'a ne, kuma ina kira zuwa ga shi'anci, irin wannan kira muke. Kuma ɗan shi'an da na sani, irin abin da muke gaba ɗaya kenan da abin da muke da'awa, kuma da kuma kiran mutane a kansa. Haka ne, to muna nan akan matsayin na ganin gaskiyar Sheikh Abdul Jabbar da kuma imani da cewa in aka samu damar ɗaukaka ƙara, in aka kai kotun gaba ko kotunan gaba, a wani mataki daga mataki za a gane abin da muka gane da abin da muka sani, kuma za a yi hukunci a sallame shi. Kuma muna nan cikin addu'a cewa Allah subhanahu wataala ya fitar da shi. Muna ta'akidi akan kyakkyawar fahimta da irin gidansu suka nuna wa shi'anci tun baya ba, tun lokacin mahaifinsu a Sheikh Dr. Nasir Kabara, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa. A 1993 ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kai masa ziyara. Zan iya tuna irin kyakkyawan karɓarmu da Sheikh ya yi da kuma irin kyakkyawan comment da ya lokacin na zo tabligh ne a 1990, lokacin ina Kano ne, ban ma je Iran ba. To amma kyakkyawan ambato a lokacin nan akwai zafin da sauran ambatan irin munana matakai da Salman Rushdie ya bayyana a cikin littafinsa The Satanic Verses, da irin fatawar da Imam Khomeini da Qudisa Sirruhu yayi. To ina jin Alhaji Ɗari Malam Nasir Kabara ya jinjina ma wannan matsayin, har ma ya ce a wasu ƙasashen musulmi a lokacin nan suna hosting ƙasashe, wai ana wasan ƙwallon ƙafa na matasa a duniya. Ya ce daidai lokaci Malam Nasir Kabara. Akwai su Malam Kasimi, akwai su Malam Bazalla. Za ka tarar da irin bayanan da suke duka waɗannan sun kasance sufaye, ba kawai kuma sufaye ba, waɗanda suke da kyakkyawan fahimtar mabiya Ahlul Baiti salawatullahi wa salamu alaihi, tare da kasancewarsu a fiqhin su fiqhin malikiya ne, sannan kuma a masharabinsu masharabi ne na ash'ariyya da maturidiyya. Kowa ya san wannan ba masharabin su masharabin shi abu ne, amma kyakkyawan fahimtar su ya zama to a karatuttuka da kafafen yaɗa labarai duk a tafsirin su na Alƙur'ani, a karatun Ashafa da sauransu, da karatun Sunan Abi Dauda da Sunan Turmuzi da wanda Sheikh Bazalla yake, duk kana jin wayannan bayanan suna fitowa ga suna social media gaje a koda yaushe muna jin wayannan al'amura. To har ila yau ba mu jin cutarwa daga wurinsu, muna jin kariya da cewa su ɗan uwanmu ne waɗanda muke jin za mu bayar da komai don kare su da kare martabarsu da kiyaye mutuncinsu, kuma muna jin cewa su ma za su bayar da komai don kariya gare mu da kariyar martaba da mutunci. Ƙadirawa kuma gaba ɗaya su ma kamar sauran sufaye suna da kyakkyawan fahimta da aƙidar Shi'a, saboda haka nan ba ma jin wani kunci a tattare da su. A cewa duk da abin da wasiƙar nan ta ƙunsa, to amma tare da haka muna ganin cewa a halin takura ne a Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya fuskanci da kuma ɗaukan irin matakan da ya ɗauka. Don haka nan muna ba shi kyakkyawan uzuri, muna kuma ba shi kyakkyawan fahimta, musamman matakan da ya ɗauka. Da za mu iya tuna bayanansa a baya da yake cewa shi ba a ba shi tsoro don an zarge shi da shi'anci, saboda shi a binciken shi ma sama da kashi 70 Shi'a na da gaskiya, dalilan Shi'a. Wannan a firar BBC ne ba. A to sannan kuma za mu manta ba akan Imamu Ali alaihi salam, akan Fatimatu Zahra, da an taɓa Imamu Ali to za ka ji muryar Malam Sarki kafin kowa. Mutane ne waɗanda alhamdulillahi Daga karantarwa addini da kuma irin tarbiyyar iyaye da kakanni, mutane ne waɗanda muke jinjina ma irin waɗannan, ba ma saurin a jamu a zamar da mu daga kyakkyawan fahimtar da mutum muke da shi, sai shi idan mutum da kansa shi ne kuma ya zo ya canza matsayinsa, yadda yana da haƙƙin ya canza matsayinsa, domin canza matsayinsa mu ma muna da haƙƙin mu canza matsayin mu a kansa. Yan izala sun fara ɗauka inda za ka gane akwai lauje cikin nabi akan dukkan scenario al'amuran da ke faruwa na wasiƙa da reaction ɗin wasiƙan daga mutane da dama. Akwai lauje cikin nabi wanda zai bayyana nan gaba. Daga ina yake Allahu a'lam, zai bayyana kuma nan gaba, ba zai iya ci gaba da zama a koyo ba. Wani ya ɗauka yana ta jujjuyawa, to sai yanzu ka gane yana tambayar Malam Abu Jafar, sai yanzu ka gane cewa an sa amfani da kai a kai ka ta'addanci, sai yanzu ka gane. Ka duba gaba ɗaya zancen, wannan zancen baya nan a cikin tome-tomen farko ɗungun babu. Abin da ke nan shi da abin da kowa ya sani kuma kafafen yaɗa labarai suka sani, al'umma gaba ɗaya kowa ya sani na 'yan maja waɗanda suka je suka ɗauki suka yayyanke karatunsa. Bakari Mika'il ya kai, aka je aka kai ma gwamna. Gwamna kuma ya ta bayanai, ya ɗauki matakai a matsayin shi na khadimul Islam a lokacin nan, ya biye ma irin waɗannan mutanen wanda ina kyautata take zuwa yanzu gwamna ma tsohon gwamna ya fahimci inda aka dosa. Saboda haka irin mutane da suke son ko da yaushe amfani da ƙarfin gwamnati wurin hana yunƙurin da ba su yarda da shi ba, shine yunƙurin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bar su da irin waɗannan hadisan su yi abin da suka ga dama. Da ɗayan su ya samu a yanayi wanda yake ganin yanayi ne da ya dace mishi, gashi nan yana ma inkarin mu'jizan haihuwar manzon Allah. Haka ne an haifi manzon Allah da shayi, a haife shi da kwalliya ido, ya siffanta irin waɗannan al'amuran da ba ma mu'ujizozi ba ne. Ya siffanta ai akwai wasu al'amura waɗanda ya ambace su da bakinsa, na kawo sigar dabbobi, na kawo sigar arna, aka faɗi irin wannan al'amari. Abin da yake musu daɗi a ce manzo Allah gashi yana fitsari a tsaye. Aha, akwai wata mata wadda ba matarsa ba, haka ne ya ji ya miƙa kansa tana cire mishi kwarkwata, wanda implication biyu ke akwai implication ɗin kwarkwata da kazanta, ko ka ki ko ka so biyu da ka so ka wanke wannan al'amarin da ka ce kwarkwata kazanta, shi zai zai ƙwaƙwalwa ba tsafta ba. Abu na biyu, implication ɗin cewa matar da ba tashi ba tana kai hannu gare shi, wanda shigar irin wannan ne Malam Jafar ya ta ƙoƙarin wankewa da kare manzon Allah da tunkuɗe su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan haka suka yaƙe shi. Sai aka juya ba labarin cewa ya zaki manzon Allah. Muna ji muna kallo abin nan ƙarya, kowa ya san ba haka nan ba ne, amma suka je suka yi shaidun ƙanzan kurege da shaidun ƙarya wanda za su bayyana a ranar lahira don su yi bayani ɗan wurin akan cewa mene, akan cewa Malam Jabbar ya yi laifi, aka kama shi da laifi, saboda shari'a a kurma ce, shari'a ba ta gani kuma ba ta ji, sai shaidu da aka kawo mata a gaban ta. Haka ne to ra'ayoyin manyan ƙasa ya tafi akan cewa hukunta Malam Jabbar a kau da shi daga ainihin sa, ba a zartar da hukunci da yana nan, amma dai an masa hukunci mai kaushi da tsanani, kuma bai nuna tsoro ba, bai nuna fargaba ba. Ya misalta mana wala tahinu wala tahzanu wa antum al'alawna in kuntum mu'minin. Haka ne, kada ku ji tsoro kuma kada ku yi bakin ciki, ku ne madaukaka kun zama mu'mini. Ya misalta mana faɗin Allah: allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana.
Waɗanda mutane suka zo suka ce musu, to an yi muku shirin taron dangi, ku ji tsoron mutane da za su kai muku shirin taron dangi. Wannan ma sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ai Allah ya ce mu kuma ma dalla da majingina. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Suka cira ta da falalar Allah, aka da ni'imar Allah, ba wani mummuna abu da ya shafe su. Haka ne? To a har zuwa ƙarshen abin da aya take faɗa, duk ya misalta mana wannan. So sannan kuma muna sa ran ba mu taɓa yanke ƙauna ba, tabbas muke da shi, taɗewa lokaci ya tsawaita, amma tabbas muke da shi wata rana wannan shari'ar da aka yi sai an warware ta ta hanyar gano kurakuran da ke tattare da ita. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala baya nasarta ƙarya, gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ke nasarta. Na zai iya jarabtar mu'mini da nau'o'in jarabawa, amma ba Allah ya nasarta ƙarya. Saboda haka da ya zama tawakkal haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya tilasta mu ƙarshe nasarta mu'mini. Saboda haka wannan shine matakanmu da kuma tsokaci na ɗaya dangane da dambarwar wasiƙar Dr. Abdul Jabbar mai cike da mene, mai cike da tarnaƙi da kuma mene da ƙoƙarin implicating ɗin Iran. Dan a cikin ta akwai bayanin cewa an zauna da matsalar Iran, an ce za a mai da shi Shehu ɗan Godo. A Iran an ce za a mai da shi Ayatollah Gasa, za a mai da shi Ayatollah Khomeinin Najeriya. Ban sani ba shi Ayatollah Khomeinin Iran don wani ne mai da shi haka? Ko akwai wani Ayatollah a wata ƙasa da wani ya sana'anta shi ya mai da shi wani abu? Izawar Allah take gaba ɗaya, kuma Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so a lokacin da ya so, shi ke aje wanda ya so a lokacin da ya so. Saboda haka idan muka ɗauki wannan fakarori na wasiƙa da waɗannan bayanai, musamman abin da ya shafi zargin jamhuriya da ta'addanci, sai ya zama exactly exactly zargin Amerika ne da Isra'ila. Haka suka yaɗa wa al'umma, sai kuma Wahabiyawa waɗanda suke biye musu. Wahabiyawa ma da ba sa biye musu ba su ɗauki wannan ba. Kuma kowa ma suna dangana ma ta'addancin nan, suna dangana ma mutane da ɗaiɗaikunsu, suna dangana ma gwamnatoci, kai har Abacha gwamnatinsa sai da aka dangana ta da gwamnatin ta'addanci. An yi ko ba yi a Najeriya ne, Amerika sai da koyar. Saboda haka manufofi ne na siyasa yake sa ana dangana ma wani ta'addanci. Imam Khomeini kuddisa sirruhu ya jagoranci revolution. Revolution kuma ba a kan Imam Khomeini aka fara ba. Na aƙida ta musulunci da sauyi da aka kawo kan ka iya cewa tun daga lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa la'alla babu wani juyi wanda ya haifar da irin abin da jamhuriyar islamiyya ta Iran ta aiwatar, amma jamhuriyar islamiyya ce. Da su kuma abin da ba sa so kenan, sun fi son su ta raye su da mata, shugabannin musulmi na yau su buɗe ƙasashen su ma makiya, su zama sansanonin da ne sansanonin kai hare-hare ga makiya. Abin da muke ganin kenan. Saboda haka nan Malam Abdul Jabbar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta fitowarsa saboda ya wanke wannan halin da ya jefa mutanensa, wannan wasiƙa ta jefa mutanensa a ciki. Saboda akwai sa hadisi a cikin wannan wasiƙa, kuma da sigar rubutun hannu ne aka yi shi. Haka ne ko? Ina jin an buga ko daga baya ko aka kai su, amma an buga shi da bugun kwamfuta, amma akwai rubutun hannu da akwai wuraren da aka sa hannu, akwai kuma inda yake rubutun hannu, kuma rubutun hannun irin nashi. To saboda haka nan muna roƙon Allah ya yi fitowarsa. Ina kiran yana Ashabul Kahfi yan uwana, ina kiran yan uwana yan Shi'a, kada mu janye addu'o'in alkhairi Da muke yi Malam Abdul Jabbar, saboda ba masa dan wani abu ba muna masa dan yana amfanan mu ba ne ko yana amfanan tafiyar mu ba. Amfanan mu da amfanan tafiyar mu ya sa mu asali ne daga kana'ar da yake da ita shi kansa, kuma shi za ta amfana fiye da mu, jama'arsa za ta amfana fiye da mu. Mu ma haka nan goyon bayan mu gare shi saboda gaskiyar kabiyarsa, saboda kyakkyawan banga da muka yi masa. Malam Jabbar tun yana sukan Shi'a muke sauraron sa. Ina sauraron Malam Abdul Jabbar tun su malam ba su dawo ba. Ina da folder a cikin kwamfuta ta karatuttukan Sheikh Abdul Jabbar. Lokacin babu zancen muƙaddama, amma muƙaddima, amma akwai irin da ne, akwai balle zai kurkura wanda daga baya ba, amma akwai mene ko su ababe wanda duk can baya su, amma akwai Asa Musa. Wannan ya yi shi gaba da lokacin yake kalubalantar Wahabiyawa. A lokacin da yana kalubalantar Wahabiyawa, gefe kuma yana kalubalantar Shi'a. Sannan akwai kasafin da ya zama na musamman ta takurza, yana wannan ƙasar suna ina da shi ta takurza. Saboda haka na akwai wannan, ba mun kasance muna sauraron shi ba ne da kuma a dafa masa gwargwadon iko ba, sai dan kana'a. Wannan kuma zai amfane mu da mu a lahirar. Saboda Allah subhanahu wataala ya umarce mu da zama da tare da masu gaskiya. Ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku zama tare da masu gaskiya. To mun kasance da Sheikh Abdul Jabbar sarkin gida, Amirul Wa'izin ne, saboda mene? Saboda mun yarda da kadiyarsa cewa mai gaskiya ne. Kuma har yau ya zuwa fitowar wannan wasiƙar babu abin da ya sauya irin kariyar da ya dinga ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarmu da idan. Kuma duk mutumin da ya mutu zai wannan ko a Wahabiyawa sai mun goya masa baya. Kuma idan wani abu ya taɓa shi, to lallai sai inda ƙarfin mu ya ƙare a ta fuskar addu'a, ta fuskar roƙon Allah da ba da shawarwari da iyakan abin da za mu yi. Ba mu da wata hanya sai wannan. Yan Shi'a da yawansu sun dafa ma malam, sukan haɗa taimako su kai ma iyalinsa. Na san ɗan Shi'a da ya zo ya same ni ya ce min, "Malam, ka ba da account number ɗinka ta yadda za mu tattaro gudunmawa da taimako don a kai ma Malam Jabbar, a dinga ɗauka masa lauya da sauransu." Na ce, "A'a, ni almajiri ne, ba irin harkoki na ba." Saboda haka na kira masa Alhaji Jamilu, na haɗa shi da shi, na ajiye su a falo na fita na basu. Na ce, "Ku tattauna ku ɗauki matsayi." Har yanzu ban san na aka tsaya har yanzu. Wannan shekaru ne, farko farkon kama shi, tun kafin a yi shari'a, tun ana cikin shari'a. Ɗan Shi'a, na kuma san wannan bawan Allah, sun taimaka da sayan kayan abinci da abubuwa da dama sun taimaka. Yan Shi'a da abin nan matakansu a fakafance sun jefa kansu a haɗarurruka da yawa. Kun san ɗaya daga cikin malaman ma'ana, Malam Bashir, sai da zamanto ko ɗan Ashabul Kahfi ba su kai Malam Bashir irin bayanai da matakai da yake ɗauka dangane da Sheikh Abdul Jabbar. Sukan tashi su tafi ziyara wurinsa da abokin da yake raka Malam Bashir nan su ga Malam Jabbar a gidan kurkuku. Malam Muhammadu Bashir yake tafiya lokacin yana komawa. Ina jin ba daidai ba biyu ba sun je wani Sheikh Abdul Jabbar. Har ma an ɗaɗɗako wasu hotunan na jin an fito da su wasu kun gani haka ne. Kuma tun kafin ma wannan abubuwa su faru, ina ga ziyarce-ziyarce mun je, Malam Bashir yana yawan kai har sai da ya ce Malam Abu Jabbar ma malamin sa an ya ko ba, ya ce shi a malamin sa yake ɗauka. Saboda haka nan a 'yan Shi'a sun gabatar da masu ta ɓangaren 'yan uwa na gwagwarmaya mabiya Malam Zakzaky, suna sun yi nasu ƙoƙarin wurin goyon bayan malam a sarki. Mu ma wani Allah ba za mu rasa ɗan wuri ɗaya biyu da muka ba da irin abin da za mu bara na goyon baya da ya masa addu'a, ba za a rasa ba ya a baya. Saboda haka nan wannan matakai da muka ɗauka Mataki ne sharifi, mataki ne madaukaci, mu ci gaba da ɗauka. Daidai lokacin a irin tuhumce-tuhumcen da suka zo a cikin wasiƙar sa dangane da jamhuriyar musulunci na abu ne wanda mu mun san akasin hakan. Na farko, tuhumar ta'addanci da ake musu, wanda zancen Amurka, zancen Isra'ila ne, wanda a yau kuma mun ga ba wannan tuhuma ake ba, gaba ɗaya ganin a kashe musu shugabanni, a raba su da gwamnatin musuluncin gaba ɗaya shine ma ba ta sa a halin yanzu, halin yadda yake ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu mamaki wannan a wannan halin da ake ciki na ƙoƙarin ɓata suna. Ɗaya daga cikin ɓata sunan fa da ake ƙoƙarin yaɗawa, har shi jagora sabo da aka sa bayan an kashe mana marja'i fa, sai suna kallon sun kashe shugaban wani gwamnati, wani jagoran siyasa, ko da gwamnati ko ba gwamnati. Imamu Khamenei imami ne, Ayatollah Khamenei Ayatollah ne, malamin addini ne, marja'i ne, ya yi karatu tun yana ƙarami. Baban shi mutum ne da ya zauna a Najaf, ya haifi ƴaƴayen da suka zama malamai. Mahaifinsa ma babban Ayatollah ne, mutumin kirki, ya rayu a Najaf sosai, jikin gidan Imam Amirul Mu'minin, masallacin Amirul Mu'minin, makwancin Amirul Mu'minin, a jikin nan ya zauna. Mahaifin Imam Khamenei ɗan gidan malamai ne, ɗan gidan addini ne. Saboda haka nan mu a wannan unwanin muke ganin sa kafin komai. Jamhuriya Allah ne ya ba da ta, da bai ga dama ba da bai ba da ba. Da jamhuriya ba da jamhuriya akwai hauza ilmiya, akwai malamai Sa'atullah Burjurni, sai Imam Khomeini. Imam Khomeini marja'i ne, Allah ba tabai failasuf ne, malamin akida ne. Yau da almajiransa nan sun bazu a ko'ina, irin su Ayatollah Jadi Abu, irin su Ayatollah a Misbah Hizbi, bal irin su Sayyid Kamal Hayyar ma jika ne ma a wurin Allah makawa marja'i, marja'ul a'la, irin suwa, irin Sheikh Jafar Subhani, duka almajiran wane ne? Almajiran Allah maka bai ne fannin aqaliyat. Kuma sai da ta zama gidan ilimi, kana rayuwar cewa ko akuya a kom rawani ke gare ta, aka yake ko ba ka ba? Wannan taɓa jin ƙasar shi yana faɗa wannan ya dare da faɗa, ya ce ba a ma san gwamnan da lokacin da yake ba, ya ce ai wani gari ne ko akuya a garin rawani ke gare ta, saboda tsabar addini, garin addini ne. To mu a gurin mu ummul qura ne, mu yan shi'a ne, mabiya hadisi ne, mabiya hadisi ne mu ba ka expect ya zamanto ba mu da irtibati da malaman mu. Aqidar mu kuma ta tare da ta'addanci da ta ma yaki da ta'addanci da Iraq ya yaki da ta'addanci, Iran ta ama da yan ta'adda. Bayan juyin juya hali ba wanda aka yi ta'addanci irin Iran. Yau Iran tana ce da ta'addanci, kashe shugabanninta. Haka ne ko ba haka ba? Me ta'addancin ne? Ba shi ne ta'addanci sai cin amanar ƙasa da yawancin wasiƙa, wanda ya ba rasa menene ma'anar cin amanar ƙasa. Goyon bayan shi'anci, goyon bayan malamanmu waɗanda suka karantar da mu, goyon bayan jamhuriyar da aka samar da ita zaman ta uwa maba da mama, wanda ta rungumo malaman mu ta ba mu dama muka je muka yi karatu ba kwaban uwar mu ba kwaban uban mu, iyayen mu ba su ba da komai ba garin mu a Iraq. Ni kan har aiki aka ba da albashi yake ba duk wata, ba ma kawai albashi ce mal ba, hadda ars suna ba na hadda remittance irin yadda ake ba ma'aikata a BBC da sauransu. Wannan bai saba ma dokar Najeriya da kowace fuska ba. Abinda ya halatta da shi ne ya zamanto kana ƙawance da abokiyar adawar Najeriya. Iran ba ta taɓa zama abokiyar adawar Najeriya ba, ba ta taɓa zama ba. Sun faɗa abubuwa da damar gaske, har shugaban Najeriya Obasanjo ya kai ziyara Iran. Duk jakadu idan kana magana da su da suna gaya muku irin interest ɗin da suka haɗa ƙasashen nan. Ƙasashen duka suna ƙasashen menene, ƙasashe masu tasowa, ƙasashen duka suna cikin OPEC. Sai da ya zama idan Najeriya aka rashaha ministan mu a matsayin wanda zai shugabanci OPEC, Iran tana bi ne duk kawayenta ta ce a goya masa baya. An yi wannan.
Buhari sai da ya tafi, shugaba Buhari sai da ya je Iran yana hawa mulki kan al'amarin da ya shafi gas da sauransu, taron wani abu na ƙasashen da ke fitar da gas. Iran tana fitar da gas, Najeriya na fitar da gas. Ku daina kallon al'amarin alaƙoƙin ƙasashe da kuma mai da kuna kallon su da aƙidu addinai, saboda Najeriya tana samun alaƙa da ƙasashen Kiristoci, Musulmi ba da ikon ya ce wani abu. Tana alaƙa da ƙasashen Musulmi, Kirista ba da ikon da zai hana. Tana alaƙa da Isra'il, ba mu da ikon da za mu hana, tare da cewa mu ba mu san wannan alaƙa ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai mu daina kallon irin waɗannan har ta yadda za mu mai da jamhuriya wani cin amanar ƙasa ne. Idan ka ga wani wanda ya zauna a Iran ya ci amanar ƙasarsa, za ma can maci amanar ƙasa ne, ko a ina ka kai shi zai ci amanar ƙasa. Ta'addanci kuwa ga dai waɗanda suke aikata ta'addanci na a cikin Najeriya muna gani. An daga makamai akan Najeriya, an shagalta Najeriya, an kashe 'yan Najeriya da sunan addini ne ko da sunan sunayen abubuwa daban-daban. Saboda haka muna tir da irin wannan. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tsarkaka daga zama wadda za ta nemi wani ya zama ɗan ta'adda. Sannan ma ta rasa wanda kuma za ta ce sai dai ta je wurin sarkin gida. Alaƙanta da alaƙar jamhuriyar da Malam Aljabar Shefal. Amma tun da aka yi revolution ɗin Iran na 1979, Iran take da alaƙa da 'yan Najeriya, kuma har yau sai faɗaɗa alaƙa take. Saboda mun fahimci alaƙa ne na ilmantarwa, alaƙa ne na taimakawa. Tana shirye ta abubuwa da dama. Kuma ambassador da ya kira muke cewa ga da mashari'a da yawa na zo da su, amma lokacin da jami'a ambassador a lokacin da ɗaya daga cikin ambassador yake gaya mana, ni da Malam Nura da Malam Bashir yake gaya mana, ya ce ku zo ku taimaka ya zamanto a wayannan mashari'in kun ci gajiyarsu, ƙasar ku ta ci gajiyarsu. Mu abin da muke gani kenan gode su. A jamhuriya akwai asibiti Iran Clinic a Ghana, Iran ta gina asibiti da likitoci da suke zuwa daga Iran da sauransu, magunguna. A Ghana akwai university, a cikin nan wurin akwai ɗaliban da suka fito daga wannan university. Akwai hauza a cikin nan, akwai da suka fito daga wannan hauza. Akwai hauza, mun amfana da hauza. Ran na fara karatu shi a Albert Islamic Institute da aka yi shi a residential area ka ya kama mana inda muka zauna. Kuma wallahi babu wata rana ɗaya ko a Ghana ko a Iran da wani mutum ya taɓa gigin ya zo ce mun, ya nuna min wani abu da zai nuna cin amana ƙasa ne, in sha amana ƙasa ta. Don ina da wata ƙasa da ba Najeriya ba? Duk wannan harkokin da muke yi, babu wanda ya taɓa ce mun Iran ta zama ƙasar ka. Wanda zai yi zumunci ya ma abin da suke kira ta'aruf, shi ne ce barka da zuwa ƙasar ka ta biyu, alwatan tsani ko albalad tsani, albalad tsani, ƙasar ka ta biyu bayan ƙasar ka kenan na ɗaya ina ne? Haka su suke kira. A babu alama, babu alama haka. Idan da gaske wa'annan zantuttukan sun fito daga kwakwalwar Sheikh Abdul Jabbar kuma cikin babu wani takura ko damuwa, to Malam Abdul Jabbar ya sake tunani, tunaninsa wannan ba daidai ba ne dangane da jamhuriya. Haka nan tunaninsa ba daidai ba ne dangane da wani mai cin amanar ƙasa ya zama yana da alaƙa da jamhuriya, ko ɗan ta'adda ya zama yana da alaƙa. Babu ranar da Iran ta taɓa kusantar wani mutum a wai a matsayin ɗan ta'adda ko ta mai da shi ɗan ta'adda. Na'am, da gaske America tana dangana ma Iran ‘yan ta'adda, wanda Turawa ba su yadda ba, ƙasashen Turai da yawa su yadda ba. Allah Ubangiji ya kare da alfarman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Kafin rufe, na ci wajen minti 50. Kafin rufe, yana da kyau mu gabatar da ta'aziyya da jaje ga waɗanda suka gamu da ajalinsu ko asarori ko na lafiya ko na dukiya, a rikice-rikicen da suka faru a baya-bayan nan a arewacin Jos ta jihar Plateau. Sannan kuma bayan jajantawa, bayan tausayawa, bayan fatar mu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsayar da irin wannan rikice-rikice gaba ɗaya a Najeriya da garin Jos, saboda garin Jos ya wahala da irin waɗannan. Muna kuma istinkari da jayayya da Allah wadarai da daidai da duk inda ake ajiye da ƙoƙarin kunna wutar rigima a jihar Plateau da sauran ɓangarorin Najeriya. Mun ga har ɗan ƙasashen waje, ɗan waje wani daga Amerika ya zo yana yi wa mutane wai magana, wai shi yana kare haƙƙin Kirista, wai shi yana kawo magana cewa wai musulmi suna kashe Kirista, yana wa'azuzzuka cewa na sukan Alƙur'ani da hadisi da musulunci. Wannan ba ɗabi'ar ɗan Najeriya ba ne. Musulmai da Kiristansu, saboda suna raye ne kamar a Jos, ana raye ne kafaɗa da kafaɗa tsakanin musulmi da Kirista. Kaduna ana raye ne kafaɗa da kafaɗa tsakanin musulmi da Kirista. Akwai ƙananan hukumomi wanda suka Kirista su fi yawa, su ne shugabanni a gurin, a Plateau da ina da Kaduna State. Sannan Kirista yana raye a duk ƙasashen, duk garuruwan musulmi a ƙasar nan, har Sokoto. Yadda ɗaya daga cikin jagororin Kirista na Najeriya ma gaba ɗaya shi ne wane? Shi ne Archbishop Kukah, Matthew Hassan Kukah, a Sokoto yake zaune. Suna zuwa cocinansu, suna yin ibadunsu ba tare da takurawa. A duk garuruwan arewacin Najeriya, a Zamfara, a ina ne, Kiristoci suna nan suna rayu tare da musulmi kafaɗa da kafaɗa, ba tare da irin wayannan al'amuran ba. Wayannan al'amuran da suka zo na gaske, akwai waɗanda suke ajiye su da kunna wutarsu. Wasu daga cikinsu musulmi ne, wurin wa'azuzzukansu na ƙyamatarwa ba su ƙyale 'yan uwansu musulmi ne irin wannan. Wasu daga cikinsu kuma Kirista ne, su ba su ƙyale 'yan uwansu Kirista ba. Saboda haka nan bai kamata masu hankali daga cikin waɗannan addinan na Najeriya su zamanto sun biye ma irin waɗannan wa'azuzzukan wanda zai kai su ya bare su, su salwantar da zamantakewarsu, wadda zamantakewar ce ta lumana a shekarun da suka gabata. Mun rayu a mun ga irin wannan da wayan mu, mun gani a anguwan mu akwai mabiyar addinin Kirista, tana da 'ya'ya, ita ake ɗaukar uwa ma irin ta yara gaba ɗaya matasa. Mama, haka ba muka kiranta ne har yau yanzu sunan ta. 'Ya'yanta suna kiranta mama, mu ma muke kiranta mama, Mama Laleko muke cewa. Shi ɗanta Musa Laleko, University of Sokoto ya gama, yana aiki a Zenith Bank. Har yanzu yana zama manaja, ya zama a Yola, ina ne, a ina ne, Kaduna, a wurare da yawa, har a Zaria ma ya je, kuma yanzu ban san da yake ba. Amma da zai ganni a halin yanzu da gudu zai je na ɗan uwana, ɗan uwana Kirista ne. Musa Laleko, saboda mun zauna tare da shi tun muna yara, amma mun kai lokacin da idan muna ƙwallo ko muna wasanni, idan lokacin sallah ya za mu tafi sallah, saboda za mu yanke mu je sallah, wani cewa bari mu je sallah mu dawo, musamman sallar la'asar, bari mu je sallah mu dawo, sai ya biyo mu masallaci ya alwala ya shiga masallaci. Idan ana watan azumi, maman in kun je gurin ta, in yayan suna cin wani abu ko wani abu, ko kuma za su ba ku wanda za ku je guda ku da shi, ku je ku ajiye a gida ku je da baki lokacin azumi. Idan lokacin Christmas ya yi, musamman take ɗaukar ragonta ko akuyarta ta aje a kai ma liman ya yanka, saboda wani, saboda za ta ba musulmi abinci su ci. Ta san musulmi ba sa cin mushe. Idan sallah ta zo, haka ake aika a mu da kwanonin abinci mu je mu kai mata, kamar yadda ake kaiwa Kirista. Haka ake raye. Wannan ita ce ɗabi'ar zamantakewar ɗan Najeriya. Na taɓa gaya muku wannan, wani abu ya faru wanda ya bani mamaki, har yau ya kawo na wannan Najeriya take. Wata rana na dawo, lokacin ina Ghana, ba wani shekaru masu yawa. A 1990s, early 90s, La'ala 1992, 93, I mean, sorry, ba 93 ba, irin wani da kila 89, 90 ko 91, a ranar wannan lokacin, ba zan iya tunawa precisely. Wata rana na dawo, na zo hutu, sai na tafi Ikeja don saya ma babana a ɗan kaya, saboda akwai waɗanda suke aje kaya irin namu wanda za ka saya, za ka su sassan shi haka. To lokacin farkon fitowar Wa Gambari, ana kiran wani abu Wa Gambari, kun san shi, farkon fitowar. Saboda haka yana ga mai ruwan wannan abin kuwa kalan wannan. Saboda haka da matar ta bubbuɗe shi haka na sai na gani, ce na san amana ya fi 10. Da aka yi lissafi sai kuɗi na bai kai ba. Sai na ce na ga zan takura sosai, saboda zan shiga mota biya arewa, kuma na biya arewa na san alal akalla na naira 20 ko 30, wanda alal akalla zan riƙe ɗan hidimomin yau da gobe. To idan na kashe wannan kuɗi ɗin, gaskiya fi na ba zan samu wannan ma hau kuɗin mota ya kai, ko motar da muke son a hau, na son a hau kujiyo ne. To ƙarshen ta zan ƙare da hawa bas, ni kuma ba na son hawa bas. To saboda haka har mun gama cinikin sai da ya haƙuri, gaskiya kuɗi na bai kai ba. Har na biya ran da ce zo mana, da na zo ta ce nawa ne kuɗin naka da bai kai? Muka lissafi naira 60, 60, 50 da wani abu zuwa 60. Wani ce ya kai ka 60 yana da yawa, naira 60 yake da yawa lokacin. Sai ta ce ba ku, zan ba ka kayan, in ka dawo duk lokacin da ka shigo ka kawo mu. A to ba ta da shago, tana ta yi zuba kayan da kawai a bakin titi da zai zai kadan na Ikeja. Ya ce ta yaya a to ina zan ɗaukin baki, ni kuma na san zan wuce ba. Ita ke cewa a yi ta nuna wani inyami mai sai da takalma, yana da shago da jakunkuna. Sai ta ce in ka ba shi ka ce ajiye mun zai ba ko da ba ka saka ba. Ya da fara neman dai uzuri haka nan, kamar na karɓa ba na karɓa ba. Daga baya ta ce ta nan da ta zama ne da ta ce karɓa. Har na tafi sai ta ƙara kira ta, sai ta yi dariya, sai take ce mun halaka na mamakin na baka san da ba, ban san ka ba, na baka kaya. Na ce ƙwarai ko na mamaki haka. Na ce na san zaka dawo, na san zaka dawo. Ta ce da ɗan uwana ne wanda na sani a nan, ba musulma ba ta nake ba, da ban ba shi ba, saboda da yawa damun da shi, amma kai na san zaka dawo. Ku ɗan arewa kuna da wannan har zuwa wannan shekarun inda za a tsaya takara da ɗan arewa da wanda ba ɗan arewa, wallahi ɗan arewa za daga kan Abiola su kuma yan arewa suka nuna ma Yarbawa ma halacci, wanda ga ɗan Kano ya zauna ya tsaya takara shi ne Tofa, ga kuma wani ga Abiola, amma yan arewa suka je suka zaɓi Abiola suka gala Tofa. An yi haka ko ba daga kan shi aka fara, amma su suke biyo saboda gaskiya da riƙon amana. So abin da muke buƙata ko ma Najeriya ta yadda zai zama ɗan adam ya zama ɗan adam a mu'amalolinsa na yau da gobe. Amma addinin ƙarya wanda za a je a dinga haɗuwa a cuta da zalunci, to wannan ai ba da wani ƙima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Addinanmu duka sun koya mana zaman lafiya da wanda ba mu ba, mu koya haka. Ba ma jiran wani da Amerika wai ya zo koya mana zaman lafiya a Najeriya, wallahi ba mu buƙata. Zamantakewar mu na baya da experience ɗin zamantakewar mu na baya, wallahi ya isa ya zama mai ne, ya zama jar da za mu dawo da mutuncin mu da ba mu buƙatar mu je wurin dan waje. Amma America ne kai ko ba kira ne, ina jin baya buƙatar ya zo da ya koya mana zaman lafiya. Mun tafi Sudan wai mu je mu koyi zaman lafiya a ƙarƙashin wata ƙungiya da muke da ita ta kawo zaman lafiya a Najeriya. So saboda haka nan akwai wani intuwa da aka yi na wannan da sai suka ɗauke mu suka biya mana zuwa Sudan. Muka je Sudan. To abin da nake gaya ma Imam Nurayn Ashafa, wannan kuma na gaya ma James Wuye daga baya shi ma, amma Imam Nurayn Ashafa shi ne suke cikin ɓangaren musulmi da Imam Sani Isa da Imam Wafar. Na ce musu yanzu saboda Allah, saboda Annabi, a Sudan za mu zo mu kawo zama ko mu ne ya kamata a ce mun zo mun koya ma Sudan zaman lafiya?
Wani zaman lafiya za mu koya dan Allah ba nan wani koyi ta'ayush, na ce ta'ayush. Yan kudancin Sudan da suka ma yanka Sudan daga wani Isra'ila suka zo suka zuga su, suka zo suka yanka kaza din. Yanzu aka yanka kudancin wai saboda man fetur daga arewacin. Amma da ake ba ta ake tunani ɗaya daga cikin zarge-zargen da ni hankali na ga zuwa ga wannan zargen, saboda dalilan su cewa ana son a fasa Najeriya ne saboda man fetur kawai. Nan fasa Najeriya saboda haka wancan ɓangarorin su tafi wurin man fetur. Ba sa kallon wani Kirista ko wane ne da wata kima ko ta daraja, kamar yadda ba sa kallon musulmi da daraja, kallon ba sa kallon Kirista. Alaƙar su da ƙasashen Middle East gaba ɗaya na tattalin arziki da na man fetur. Yadda ake yaƙi ɗin nan, menene ake cewa ba za a je a mamaye inda man fetur yake a Iran nan, haka ne yake rance. Sannan Hormuz yanzu da aka zo aka taɓa shi yanzu bai zama to yanzu ko na ko ba a yammacin duniya fiye da yadda ƙasashen musulmi suke kuka, haka da ko ba kawa. Wayannan mutane darajar su kawai man fetur ɗin nan shi ne kimar kawurin su. Yanzu da za a ce wani mutum wai ya zo ya kawo ma Najeriya zaman lafiya, ta ina zai kawo mana wai ana kisan kiyashi na Kirista a Najeriya? Wane ne to zai kawo maka? Mutumin da yake da kai shi yake cewa an ce mishi zai shiga aljanna, zai ce to shi gaskiya ba dan aljanna ba. Kusan ya faɗi wannan ko? Ya ce shi ba ya ganin zai shiga aljanna a ranar lahira. Saboda yake shi gaba ɗaya ba yake aljanna ba. Shugaba muku yake faɗin wannan, ya ce shi ba da aljanna ba ne, shi mutum ne. Wato ma'anan kenan in dai kai ba da aljanna ba ne, tun da ba mu da wani wuri, in ba aljanna ba zai na a kiristan da musulmi haka, in ba aljanna ba sai wuta kenan. Ya ce shi ba ya ganin zai shiga aljanna a lahira. Saboda haka haka kawai mu je mu kawo ma kanmu tashin hankali da rikice-rikice. Har yanzu da yana wayar har fata yana bi yana wasu maganganu wanda shi kanshi mabiyin addinin Kirista na ƙasar na Plateau zai ga bakon abu ne yake yi. Saboda haka nan muna kira cewa mu kawo ma kanmu zaman lafiya da kanmu. Zaman lafiyar nan fa ba wanda zai kawo mana shi. Ya faru a jiya tsakaninmu kuma zai faru, zai iya faruwa ko yaushe. Saboda haka nan mu yi ƙoƙarin sama wa kanmu zaman lafiya da kanmu. Addinin mu addinin zaman lafiya ne. Addinan mu gaba ɗayan su addinan zaman lafiya ne. In ka ga akasin haka ya faru, to akwai kaga inda aka je aka canzo. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa kuma ya kare mu da alƙawarin manzon sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya tabbatar da musulunci, ya taimaki addinin musulunci, ya kuma haɗa kai 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk mai shirya ma musulmi kucin gwiwa ko ina yake, Ubangiji Allah ya koma da aniyarsa zuwa gare shi da alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya kare mu gaba ɗaya, ya kare ƙasar mu. Allah ya gaggauta fitan a Amirul Wa'izin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan al'amura da suke tasowa, a muna fahimtar sa a matsayin wani al'amari da ake son a kautar da hankalin masoya gaskiya, masoya manzon Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya koma da aniyar masu shirye su zuwa gare su da alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya buɗe idan mu ya zama to muna ganin al'amura yadda suke dan alfarman manzon sa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Inna Allah waliyyat tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.